Ga kanin labaran duniyar. A cikin labaran za ku ji shirin sufurin jiragen ƙasa kyauta da gwamnatin Najeriya ta ayyana a wasu sassan ƙasar ya ci karo da tsaiko a sanadiyar cunkoso a wasu tashoshin, yayin da 'yan ƙasar da dama suka bayyana domin cin garaɓasar Kirsimati. Sannan wasu mutum 21 sun mutu sakamakon tarzomar bayan zaɓe a cikin sa'o'i 24 a ƙasar Mozambique. Haka zalika an shiga zaman tankiya tsakanin ƙasashen Pakistan da Afghanistan bayan da Islamabad ta ayyana cewa ta kashe 'yan ta'adda a wato 46 a wasu hare-hare da dakarunta suka kai. To sai a gyara zama don sauraron cikakkun labaran. A ƙoƙarinta na ganin an rage wa mutane raɗaɗin tsadar rayuwa, gwamnatin Najeriya ta sanar da jigilar mutane kyauta a jirgin ƙasa har zuwa cikin sabuwar shekarar da za a shiga. Wannan lamari ya sa jama'a tun da sanyin safiya suka yi cincirindo a tashar jirgin ƙasa domin samun wannan garaɓasa. To amma kuma garaɓasa ta samu tsaiko. Wakilinmu daga Abuja, Najeriya, Muhammad Sani Abubakar ya haɗa mana wannan rahoto.
Turereniya kenan kuke ji a ƙofar da ake tantance mutane kafin shiga jirgin, duk da ƙoƙarin da jami'an hukumar tashar jirgin ke yi wajen ganin an bi tsari yadda kowa zai samu shiga. Na zanta da manajan tashar Idu, Muhammad Ibrahim Modibo.
Abun alfahari, muna ƙoƙari ta yadda za mu yi mu hana cinkoso, kuma muna ƙoƙari mu ga duk fasinjoji da suka zo, in dai ka zo da ID card naka da sunanka ya tafi da numbanka, za mu saka ka shiga jirgin nan ka tafi.
Ko mai jama'a za su ce kan yadda tsarin ke tafiya? Sai wani mai suna Ahmadu Bashir ya ce.
Gaskiya abin nan ba tsari, gashi kowa ana nan ana wahala, ga mutane na nuna rashin haƙuri.
Ita ma Amina Kabir cewa take.
Gaskiya ban gamsu ba saboda abun ba tsari. Gashi nan mutane sun yi yawa kuma kowa yana son ya wuce.
Shi ko Muhammad Umar Rufa'i ya nuna cewan laifin na mutane ne saboda 'yan Najeriya ba a iya musu.
Ya kamata ya zamanto cewa tsarin ya fi haka. Wasu sun jigata, wasu na nan tun safe dan dai su samu. Mu ma ganin Najeriya an san mu a kullum wurin rashin bin ka'idoji ne, ta ganin har wani ya kai ma dan sanda sun kusan su fara dambe dai, sai da hukumar wurin da ta shigo cikin lamarin. Gaskiya 'yan Najeriya muna da laifi, duk mu muke jan abubuwan da yake faruwa, saboda ka zo zaka bi abu kyauta sai ka bi ka'idojin da aka ce.
An fara ɗiban mutane kyauta ranar Juma'ar da ta wuce, kuma za a yi kwanaki 17 kafin a gama. Muhammad Sani Abubakar, Abuja, RFI Hausa.
To wannan kenan. Amma janar wato inspector general na 'yan sandan Najeriya Kayode Egbetokun ya bayyana cewa wasu wato masu aikata miyagun laifuka 30,313 aka kama a tsakanin watan Fabrairu zuwa Disambar wannan shekara da muke ban kwana da ita. Hakanan Egbetokun ya ci gaba da cewa an samu nasarar ceto aƙalla mutum 1,581 daga hannun masu garkuwa da mutane, a yayin da aka ƙwace makamai 1,984 ta wato da tarin albarusai da ababe masu fashewa 23,250 daga hannunsu. Inspector Janar ɗin ya yi wannan bayani ne a shedkwatar rundunar da ke Abuja, fadar gwamnatin ƙasar, a yayin da yake jawabi ga manema labaru dangane da irin nasarar da rundunar ta 'yan sanda ta cimma a shekarar da ake ban kwana da ita. Wani rahoton Majalisar Ɗinkin Duniya da kamfanin dillancin labarai na AP ya ruwaito ya bayyana cewa aikin ta tsaftace yankin Niger Delta da ɗanyen mai ya gurɓata a matsayin wadda ya gaza ta kowane ɓangare, duk da irin maƙudan kuɗaɗe da aka narka a ƙarƙashin jagorantin gwamnatin Najeriya tare da haɗin gwiwar jami'an ƙasa da ƙasa. Nura Ado Suleiman ya haɗa mana wannan rahoto.
Shekaru fiye da 40 al'ummar yankin na Niger Delta suka shafe suna fama da matsalar gurɓacewar muhalli saboda malale gonaki, ƙoramu da sauran muhimman wuraren da ɗanyen man fetur ya daɗe yana yi a yankin mai ɗimbin arziki. Wannan ce ta sanya Majalisar Ɗinkin Duniya ƙaddamar da bincike kan girman matsalar, abin da ya sa kamfanonin haƙar mai suka kafa gidauniyar dala biliyan 1 don aikin tsaftace muhallin da ya gurɓace a ƙarƙashin jagorancin gwamnatin Najeriya da kuma taimakon jami'an ita Majalisar Ɗinkin Duniyar. Sai dai bincike ya gano cewar an gaza samun nasara ko da kuwa 'yar kankanuwa ce a dalilin cin hanci da rashawa da rashin kwarewar kamfanonin da aka ɗora wa alhakin tsabtace yankin na Niger Delta, sai kuma yaudara ko zamba cikin aminci wajen wallafa rahotannin bibiyar yadda aikin ya gudana. Ga misali, cikin shekarar 2021 Majalisar Ɗinkin Duniya ta fallasa cewar an yi kutun-kutun wajen tsige sabon shugaban hukumar HYPREP da aka ɗora wa alhakin jagorancin aikin na tsabtace Niger Delta saboda ƙoƙarin da ya yi wajen gudanar da bincike kan zarge-zargen badakalar kwangilolin da aka yi, kuma aka mai gurbinsa da tsohon shugaban hukumar da aka taɓa kora.
A ranar Lahadi mai zuwa ce al'ummar Chadi za ta kada kuri'a a zaɓen 'yan majalisa da na ƙananan hukumomi, wadda gwamnatin shugaba Muhammad Idris Deby Itno ta bayyana a matsayin wani muhimmin mataki na komawa tsarin mulkin dimokuraɗiyya. Sai dai ɓangaren 'yan adawa sun yi watsi da hakan, inda suka kwatanta shi da abin kunya. Khamis Sale ya haɗa mana rahoto a kai.
Jagoran 'yan adawar ƙasar Success Masra da ya lashe kashi 18.5 na zaɓen shugaban ƙasar da aka gudanar, ya ce za su ƙauracewa zaɓen 'yan majalisu da ƙananan hukumomin na ranar Lahadi ne bisa zargin gwamnati da nuna son kai da kuma danniya. To sai dai ministan ayyuka na ƙasar Aziz Muhammad Saleh ya ce zaɓen zai baiwa shugaban ƙasar damar aiwatar da ƙudurorinsa na siyasa da yake son cimmawa. A shekarar 2021 ce dai Muhammad Idris Deby mai shekaru 40 ya karɓi jagorancin ƙasar bayan mutuwar mahaifinsa Idris Deby Itno, wanda ya jagoranci ƙasar sama da shekaru 30. Deby ya kuma lashe zaɓen shugaban ƙasar da aka gudanar a watan Mayu, inda zai kwashe wa'adin shekaru 5 kan karagar mulki, duk da cewa 'yan adawa sun bayyana sakamakon zaɓen a matsayin mai cike da magudi. Za a gudanar da zaɓen 'yan majalisun da ƙananan hukumomi ne daidai lokacin da Chad ke samun ƙaruwa hare-hare daga mayaƙan Boko Haram da kawo ƙarshen yarjejeniyar soji tsakaninta da Faransa da ta yi mata mulkin mallaka, da kuma zargin tsoma bakin da ake mata game da rikicin da ya dabaibaye makwabciyarta Sudan.
Wani labari da ya shigo mana da dumi sa yanzu haka, ana fargabar al'umma da dama sun mutu a wasu kuma sun jikkata sakamakon wani hari da jirgin yaƙi ya kai kan Lakurawa a wasu ƙauyuka da ke Sokoto. Harin jirgin saman da aka hakikance an yi shi ne kan 'yan ta'adda na Lakurawa ya sauka ne akan al'ummar ƙauyuka kamar su hukumar wato karamar hukumar Silame a jihar Sokoton. Ƙauyukan da harin ya shafa dai sun hada da Gidan Sama da wato Rumtuwa, kuma lamarin ya faru da misalin ƙarfe 7 ne na safiyar yau Laraba. A ranar Alhamis da ta gabata ne aka yankewa tsohon ministan sufurin jiragen sama na Burkina Faso Vincent Dabilgou hukuncin zaman gidan yari na tsawon shekaru 11 bisa aikata laifin wato almubazzaranci da wato karkatar da kuɗaɗen mutane da dukiyar jama'a, kamar yadda wato aka bayyana wa kamfanin dillancin labaru na AFP na Faransa. Dabilgou ya kasance minista daga wato shekarar 2018 zuwa 2022 a ƙarƙashin jagorancin Roch Marc Christian Kabore, wadda aka hambar da shi a watan Janairun shekarar 2002. Gwamnatin mulkin sojin Mali ta ci gaba da canja sunayen tituna da abubuwan tarihi a Bamako, babban birnin ƙasar. Wannan mataki ya biyo bayan matakin da Nijar ta ɗauka ne na sauya sunayen Faransawa da aka sanya a kan manyan hanyoyi na ƙasar, yayin da ƙasashe kamar su Nijar da Burkina Faso da kuma Mali suka kori tawagogi da dakarun Faransa, kuma suka kori ƙungiyar raya tattalin arzikin ƙasashen yammacin Afirka wato ECOWAS. Labaran na zuwa muku ne daga sashen Hausa na Radio France International. Akalla mutane 21 ne aka kashe a ƙasar Mozambique sakamakon tashe-tashen hankula da suka biyo bayan matakin kotun wato kotun tsarin mulkin ƙasar da ta gabata da nasarar jam'iyyar Frelimo a zaɓen shugaban ƙasar da ya gudana a watan Oktoba. Ahmad Abba na ɗauke da ƙarin labarin.
Hukuncin kotu na ranar Litinin ya tabbatar da ɗan takarar jam'iyyar Frelimo Daniel Chapo a matsayin wanda ya lashe zaɓen da sama da kashi 65 na kuri'un da aka kada, tare da watsi da zarge-zargen tafka magudi. Hakan ya haifar da zanga-zangar da magoya bayan jam'iyyar adawa suka jagoranta a faɗin ƙasar, waɗanda suka dage cewa lallai an tafka magudin zaɓe. Zanga-zangar dai ta ɓarke a sassa daban-daban na ƙasar, inda wasu wurare aka tare tituna tare da ƙona tayoyi, lamarin da ya kai ga artabu da jami'an tsaro. A wasu larduna ma an lalata gine-ginen gwamnati. Da yake ƙarin haske dangane da halin da ake ciki, ministan cikin gidan Mozambique Pascoal Ronda ya ce jami'an tsaro sun cafke akalla masu zanga-zanga 78, kuma za su ci gaba da tabbatar da doka da oda. 'Yan adawa ƙarƙashin jagorancin Venancio Mondlane sun yi watsi da hukuncin kotun tare da zargin Frelimo da magudin zaɓe. Jam'iyyar Mondlane ta yi ikirarin cewa zaɓen ya fuskanci tursasawa masu jefa kuri'a da kuma rashin bin ka'ida a lokacin kidayar kuri'u. Duk da musantawar Frelimo, zargin magudin zaɓe ba sabon abu ba ne ga jam'iyyar da ke mulki tun bayan samun 'yancin kai a shekarar 1975.
Rahoton da wata ƙungiya ta fitar a jiya Talata da ya samu amincewar Majalisar Ɗinkin Duniya ya ce adadin mutanen da ke kamuwa da yunwa a Sudan na ƙara ƙaruwa.
A daidai lokacin da 'yan gudun hijira da ke sansanoni suka shiga wato mawuyacin hali. Zainab Ibrahim na ɗauke da cigaban labarin.
A cikin rahoton da ƙungiyar ta IPC da Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi bitarsa ta fitar, ya nuna cewa mutane 638,000 ne ke fuskantar matsananciyar yunwa yanzu haka a Sudan, yayin da wasu miliyan 8.1 ke gab da fuskantar matsalar. Rahoton ya nuna cewa matsalar ta yunwa ta bazu zuwa wasu sansanonin 'yan gudun hijira a yankunan yammaci da kuma kudancin ƙasar. Tun a ranar Litinin dai ne gwamnatin Sudan ta sanar da fitarta daga cikin duk wani shiri na duba matsalolin yunwa a duniya, wanda ake ganin hakan zai haifar da koma baya wajen samun alƙalumman waɗanda matsalar ta shafa. Wata 20 kenan aka kwashe ana gwabza rikici a Sudan tsakanin sojojin ƙasar da kuma na RSF, lamarin da ya ƙara ta'azzara ayyukan jinƙai. Rikicin da aka faro a watan Afrilun bara ya laƙume rayukan ɗaruruwan mutane tare da sanya sama da miliyan 12 gudun hijira, adadin da Majalisar Ɗinkin Duniya ta bayyana a matsayin mafi yawa da rikicin ya haifar.
Kasashen Ethiopia da Somalia sun gudanar da wata tattaunawa a jiya Talata, inda suka yi ƙoƙarin kawo ƙarshen rikicin kan iyakoki da sojojinsu suka gwabza a ranar Litinin, da kuma ci gaba da tsara matakan maslaha a tsakaninsu. Kasashen na Ethiopia da Somalia sun fara tattaunawa ne don kawo ƙarshen takun sakar da ke tsakaninsu. Kasashen wato ganawar dai ta gudana ne a tsakanin ƙaramin ministan harkokin wajen Somalia Ali Muhammad Umar da takwaransa na Habasha Mesganu Arega, bayan da dakarunsu suka fafata a Jubaland da ke iyakar Somalia a ranar Litinin. Labaran na zuwa muku ne daga sashen Hausa na Radio France International. An shiga zaman tankiya tsakanin Pakistan da Afghanistan kwana guda bayan Islamabad ta sanar da kashe 'yan ta'adda 46 a wasu hare-haren da dakarunta suka kai a lardin Barmal da ke kan iyakarta da Afghanistan. Akan wannan muka tattauna da Farfesa Tukur Abdulkadir na Jami'ar Kaduna ta tarayyar Najeriya, ga kuma yadda ya yi tsokacin nashi.
Wannan al'amari kusan za a ce ba yau ne Pakistan ta fara kai hari ba, ko a watan Maris da ya wuce Pakistan ta kai hari a wannan yanki na kudancin Waziristan. Abin da ya takaicin shine daga ƙarshe dai dukkan wata tankiya ko kuma rashin fahimta tsakanin waɗannan ƙasashe biyu ba zai kyautata matsalar tsaro da ke fuskantar Pakistan da ita kanta Afghanistan ba. Su waɗannan 'yan ƙungiya na Tarihi Taliban, na 'yan Taliban ɗin Pakistan, kowa ya san sun yi ta amfani da wannan yanki na kudancin Waziristan wajen kai ma sojojin Pakistan hari. Sai dai cikin waɗanda gwamnatin Afghanistan ta Taliban take zargi, an kashe har da yara cikin mutane 46, ba 'yan ta'adda ne kaɗai ba. Saboda haka akwai buƙatar gwamnatocin Pakistan da Taliban su haɗa kai su tunkari waɗannan 'yan ta'adda 'yan ina da kisa bayan Allah da ba su gani ba da ke Pakistan, kuma kashe bayan Allah da ba su gani ba a Afghanistan.
Farfesa Tukur Abdulkadir kenan na Jami'ar Kaduna a tarayyar Najeriya. Aƙalla mutum 32 ne suka tsira da rayukansu a wani hadarin jirgin sama wato na Azerbaijan da ke ɗauke da mutane 67 wadda ya faɗi a birnin Aktau na Kazakhstan da akan hanyarsa ta zuwa Rasha, inda bayanai ke cewa fasinjoji fiye da 30 sun rasa rayukansu. Azima Bashir Aminu na ɗauke da cigaban labarin.
Hadarin na Larabar nan shi ke matsayin hadarin jirgi da ya faru a shekarun baya-bayan da aka samu kaso mai yawa na fasinjan da ke cikin jirgi sun tsira da rayukansu. Ma'aikatar ayyukan agaji a Kazakhstan ta shaida wa kamfanin dillancin labarai na Rasha Ruya cewa an kai daukin gaggawa ga yankin da hadarin ya faru, inda yanzu haka aka kai mutane 29 asibiti don karɓar kulawar gaggawa, ciki har da ma'aikatan jirgin mutum biyar. Riya ya rawaito cewa nan take an ɗauki gawarwakin mutane huɗu, ciki har da matukan jirgin biyu. Bayanai sun ce jirgin na kan hanyarsa ta isa Rasha ne, amma tangardar inji ta tilasta shi ƙoƙarin saukar gaggawa gabanin faduwarsa a tazarar kilomita 3 kafin isa inda tun farko ya tsara saukar gaggawar. A tashin farko mahukuntan Kazakhstan sun ce mutane 25 ne suka tsira, gabanin ƙara adadin daga bisani zuwa mutum 32, yayin da wasu fiye da 30 suka mutu a hadarin jirgin na Azerbaijan.